Ina kai mata ajiya?
Wannan ne dai. Wallahi na gama.
Eh, ina da ina kai mata ajiya a jikinta?
Kawai ka mata magani a gabanta. Wallahi na gama kuma.
Ya na kai mata ajiya?
Eh, na gama.
Kai wa Allah ya kauri cewa ka bar jikinta. Ya sunan ta? Kai wa Allah ya kauri cewa ka bar jikin Samira. Baka magana? Ni?
Wallahi Allah na fita.
Eh, ai sai ka yi mu Allah alƙawari zan sake ka
Da yaddan ma fara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallama. Kai rantsuwa da Allah cewa ka bar jikin Samira.
Da girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In dai ni dan halal ne.
Eh, ka faɗa abin da zan faɗa. Ka ce kai.
Kai.
A'a, ai kai ne za ka yi rantsuwa, gaya ma abin da za ka faɗa zan yi. Ka ce kai.
Kai.
Ba ka iya Hausa ba? Eh, ya sunanka? Ba ka ga abin da ya ce ba ko?
Wallahi Allah na gaya maka tsakanina da wanda ya halicce Wallahi ta wallahi wallahi na fita.
Eh, kana so ka sha ruwa ne?
Na ce maka na fita.
Eh, ai sai ka yi wa Allah rantsuwa cewa ka fita sannan zan ƙyale ka.
To shikenan.
Shikenan, a ci gaba?
A'a, wallahi ne masa.
To ka ce kai wa kai, ka faɗa abin da zan faɗa.
To.
Ka ce kai.
Kai.
Ai kai ne za ka yi rantsuwar. Ni gaya Kai wa?
To ni. Ni kawai.
To kai wa Allah alƙawari.
Ne wa Allah alƙawari da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ka bar jikin Samira.
Na bar jikinta.
Yadda na faɗa za ka faɗa. Ka bar jikin Samira.
Na bar jikin Samira.
Ba za ka kuma dawowa jikinta ba.
Ba zan kuma jawowa.
Ko raɓarta.
Wallahi ko raɓarta ba zan ba.
Saurara ka ji.
Yadda annabi ba duniya na batta.
In ka ƙara dawowa jikinta.
Kai min duk hukuncin da ya kamata.
Ai ka faɗa kai dai, ka ce in ka ƙara dawowa jikinta.
Ka kashe ni.
A'a. Ni ka bari ka ci gaba da faɗa abin da nake faɗa. In ka ƙara dawowa jikinta.
In na ƙara dawowa.
Ko raɓarta.
Ko raɓarta.
Ko yi mata ture.
Ko yi mata ture.
Fushin Allah.
Fushin Allah.
Da tsinuwarsa.
Da tsinuwarsa.
Da azabarsa.
Da azabarsa ta tabbata a gare ni.
Ta ina za ka fita?
Gashi nan ma wallahi haka na yi. Na rantse da Allah na yi.
Ta ina za ka fita?
Wallahi Allah da gaske nake.
Kai, ta ina za ka fita?
Gashi nan ma na yi, baka gani ba?
Kana so in ci gaba ne?
A'a, gashi nan na yi.
Ka san Allah ne kawai zai iya tsaye da ni na
Baka ji abin da na yi a makogwaro na ba?
Ai faɗa za ka yi da bakinka. Ta ina za ka fita?
Gashi ta bakinta kuma gashi na yi.
A kai kana da gaddama ne ko? Kuma kana son gwada maka tawa?
Wallahi ban da Gashi na yi.
Ta ina za ka fita daga jikinta?
Gashi kuwa ta bakinta, ba ku ji abin da ta yi ba?
To fita.
Wallahi to yanzu ne ci Allah.
To kawo wannan.
Saki to ka ta kan ku ne wallahi aka sheƙa ni ba.
Shin ina masu fama da rikakkun gagararrun cututtuka, musamman sihiri na aljanu? An yi magani an gaji, cuta na ya galgala jiki, amma sauƙi ko ɗaras aka bau. To ga wata dama ta samu, wato cibiyar tarbiyya Islamiyya, daular duniyar baje kolin magungunan Islama masu keta mutuncin cuta nan take. Allah sarki, ashe dai da magani a gonar yaro sai da rashin sani. Ina masu fama a cikin layin laulayi da bulayen cuta, an rasa wace irin cuta ce, ko sihiri, haka mantuwa, ziraren dukiya, ana aure, faduwar gaba, rashin bacci, bacin rai da ɗacin rai babu dalili. To da yadda Allah mutum murmus kwanan su ya kare, domin tarbiyya Islamiyya sun tanaji namijin magani kafiyan don tsille kan sihiri ko iri ne ba wasa. A koma ragal randan ɗan fayadas da aka saya garzaya, kowa ya samu gara wasa.
Cibiyar Tarbiyya Islamiyya na nan a 'yan kasuwa da ke kan titin Jakar zuwa Goron Dutse, kusa da tsohon gidan Tijjani na Baba. Don neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar sa kan lambar waya kamar haka: 08162600700. Tarbiyya Islamiyya, cibiyar da ta zage ƙasar nan tsaf don tallafa marasa lafiya da rashin tayi akan bar araha.